Barkanmu da sake saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi a harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Masu sauraro, idan za ku iya tuna darasin da ya gabata, mun yi magana akan wakilin suna wanda a English ake kiransa pronoun. Mun kawo ma'anar wakilin suna, sannan da muka kutsa cikin ire-iren wakilin suna, mun kawo wakilin suna katsatsu da ake kiransu personal pronoun. Mun kawo su kamar ni, ke, ku, shi, su, ita da sauransu. A yau darasinmu zai dubi ne akan wani daga cikin ire-iren wakilin suna, wato na biyu kenan daga ciki, wakilin suna tambayau. Shi ake kira wakilin suna tambayau, wato da English ana kiransa interrogative pronoun. A nan da jin sunan tambayau an za a iya fahimtar cewa akwai tambaya a ciki. Don haka a nan waɗansu kalmomi ne masu siffar tambayau, wato suna zuwa ɗauke da harafi ko haruffa na tambayau, ana kiransu da Ingilishi interrogative particles. Su waɗannan haruffa na tambayau wajibi ne su bayyana a cikin irin wannan yanayi na jimla tambayau. Idan suka bayyana a cikin jimla tambayau domin su maye gurbin suna, don haka yasa ake kiransu wakilin suna tambayau. Saboda me? Suna zuwa ɗauke da siga ta tambaya, ya Allah ta murya, dole ka sauya muryarka ta koma irin sigar tambaya. Sannan daga ƙarshen jimlar kuma ana buƙatar a ga alamar tambaya a ƙarshe, wato question mark ko kuma interrogative tag. Irin waɗannan kalmomi na wakilin suna tambayau su ne kamar wane, wace, wacce, waɗanne, ina ne, yaushe ne. Duka waɗannan haruffan su ne masu nuni ga wakilin suna tambayau. Domin me? Sukan kasance ne a cikin jimla domin su maye gurbin suna. Kenan ana amfani da waɗannan kalmomi ne a madadin suna. Misali, sai a ce Audu ne ya shigo. Idan ana so a cire sunan Audu a yi amfani da wakilin sunansa, sai a ce wane ne ya shigo? A nan wane ne kalmar wakilin suna tambayau ne, ya maye gurbin, ya wakilci sunan Audu. Ko kuma a ce Binta ce ta fita, ko kuma a ce Binta ce ta fita. A nan suna a nan shi ne Binta. Idan aka yi amfani da wace ce, za ta iya maye gurbin suna Binta. Kenan za a iya cewa wace ce ta fita? Wace ce ta fita? Haka kuma idan aka ce Audu da Binta, Audu da Binta ne suka fice. Za a iya cewa a nan sai a maye gurbin sunan Audu da kuma Binta, tunda su biyu ne sun zama jam'i. Sai a ce su wane ne suka fita? A nan su wane ne ta maye gurbin sunaye na Audu da kuma Binta a matsayin wakilin sunansu. Kenan a nan wakilin sunan an samu na tilo, tilo namiji, an samu tilo mace, sannan an samu jam'insu. Kamar yadda muka saba bayani, jam'i zai iya kasancewa zalla maza ko zalla mata ko kuma gamayyar mace da namiji. Haka kuma idan na ce doya da dankalin ne suka ƙone, a nan zan iya samun wata kalma da za ta maye gurbin sunan doya da kuma dankali. Kamar misali a nan sai in ce waɗanne ne suka ƙone? Waɗanne ne suka ƙone? A nan waɗanne ne kalmar ta maye gurbin doya da kuma dankali a cikin wannan jimlar. Kenan a nan Wakilin suna tambayau kalmomi ne ko kuma harfa ne da suke bayyana a cikin jimla ta sigar tambaya. Kuma idan suka bayyana a cikin jimla, wajibi ne a ƙarshe a sa alamar tambaya a ƙarshe. Har kullum naku Yakubu Muhammad Harun, a nan zan dakata cikin wannan darasi. Allah sada mu da alheri, da fata za a ci gaba da kallo da saurare, da fata za a ci gaba da like, za a ci gaba da share, za a ci gaba da subscribing. Na gode.